Takaddama tana so ta tashi a ƙasar Amerika, a inda Trump ya fito ya tabbatar da cewa sojojinsa guda biyu ne kacal suka mutu, sannan kuma sai guda uku da suka jakkata a hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a Jordan. A inda bayanai ke fitowa a yanzu haka, yanayin yadda aka ga hotuna, yadda hotuna da bidiyoyi suka fito, yadda aka ga makaman Iran sun yi kace-kace da jiragen yaƙin ƙasar Amerika, sun yi kace-kace da wannan bariken, sun yi kace-kace da duk wani abin da ake tunanin cewa rada-rada ce da kuma manya-manyan makamai ne, hankali ba zai ɗauka ba a ce mutum biyu ne kaɗai suka mutu. A inda jama'a da dama suke ta tuguma Trump da cewa a fito a gaya mutane gaskiya iya adadin yawan sojojin da suka mutu, wanda bai kamata a ce soja biyu ne suka mutu a wannan gurin ba, bayan an ce ga baki ɗaya babu abin da zai amfana ko kuma ya saura a cikin wannan barikin na Jordan ga baki ɗaya. Sannan kuma na farko, na biyu, harin ba zata aka yi masa, ba a taɓa tunanin cewa za a kai harin ba, a kai hari a wannan gurin. Ba tsaya a Jordan kaɗai ba, inda suka fito suka tabbatar da cewa kuma ya fito yau mutane bayani iya adadin sojojinsa da suka mutu su ma a Siriya, wanda Jamhuriyar Musulunci ta kaddamar da manya-manyan hare-hare, inda kuma duk inda aka kai wannan hare-haren an tabbatar da cewa akwai sojojin Amerikan da makamai a wannan gurin, wanda shi ma ba a taɓa tunanin cewa za ta kai ba, inda suka saki jiki suka dinga ayyukansu, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta shafe wannan bariken gabaki ɗaya na sojoji da kuma abubuwan kariya da dai makamai wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata, wanda a yanzu haka abin yana so ya jawo wata babbar zanga-zanga a ƙasar Amerika da yunkurin cewa a fito a gaya musu gaskiyan haƙiƙanin abin da ya faru. Yanayin bidiyo da 'yan ƙasa suka gani da hotuna da 'yan ƙasa suka gani, hankali ba zai ɗauka ba a ce mutum biyu ne kacal suka mutu. To yanzu dai abin tana so ta kace mai musu tsakaninsu, ba mu san kuma ya za a kaya ba. Kun san su mutane ne masu ɓoye abin da ya faru da su, suna da matuƙar rauni wajen nuna abin da aka yi musu. Ba kamar Jamhuriyar Musulunci ba ce a yanzu a kashe mata mutumta za ta fito ta sanar, ba kamar kuma da ka sauran makamai ba ne waɗanda suke bin tafarkin Jamhuriyar Musulunci, ba sa ɓoye mutuwa ko kariya ko wani, ba za su taɓa ɓoyewa ba. In mutum 1000 aka kashe za su fito su faɗa. To kuma su a ƙa'idar su, idan kuka ji sun ce sun kashe mutum, an kashe mutum ɗaya, to ka ƙara mutum ɗayan nan ya zama 20 20 so 10 ko 20 ko 30 ko 40 a ƙa'idar su kenan. Barantana kuma inda hankali ba zai ɗauka ba, da cewa suka yi mutum 30 ko 20 ko 40 ne a kashe, to hankalin 'yan ƙasar zai sauka, zai ɗan sassauka kaɗan. Amma babu yadda za a kai wannan manya-manyan hare-haren, kuma hare-hare na bazata, inda kuke ganin cewa kun ɓoye sojojinku, kun ɓoye makamanku, kuna aiki a cikin secret ba tare da maƙiyarku ta san da su ba, inda kuke tunanin cewa kun ɗauke hankalin maƙiyarku a wasu ƙasashen da kuke ganin cewa ba ku da ma'aikata a gurin sosai, ba ku da komai a gurin sosai. Daman kun san duk abin da ya faru a wannan gurin bai shi da matsala. Kuka je kuka kawo inda kuke tunanin cewa wannan gurin kun yarda da shi da man ne, ba za ma a taɓa gane gurin ba, barantana aka yi hari a wayi gari a ce wannan gurin aka yi wa rubdugu, aka mai duka ɗaya, sannan ku fito duniya ku ce wai mutum biyu ne, shi ma kuma ɗayan ɗaya ƙasar ma ku fito kun tabbatar da cewa ga iya adadin ba, saboda dai ku nuna duniya cewa babu abin da ya faru da ku. Inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa duk wani abin da yake wannan gurin, ba ɗan adam ba, ko me ne yake wannan barikin guda biyu da Jamhuriyar Musulunci ta kai hari Jordan da Riyadh, a Jordan da Syria, babu abin da ya saura, kuma ba sa tunanin cewa akwai abin da zai saura, saboda sai da suka tsaya suka yi targeting din duk wani abin da shige da fice da kuma duk wani abin da ake aiwatarwa da kuma da duk guraren da ya tabbatar da cewa nan gurin makami ne, nan gurin sojoji ne, nan gurin jirgin sama ne, nan gurin duk wani abin da yake, sai da suka tabbatar da komi ga mazauninsa, sannan kowanne aka harba masa missile ɗinsa, kuma ya je a lokaci ɗaya ya yi diren mikiya, sannan kuma ya shafe su gaba ɗaya, inda suka tabbatar da cewa iyayen sojoji da 'yan ƙasar Amerika ku ƙara tukumar Trump, watan suna nuna musu cewa su fito zanga-zanga fa, a ya fito ya faɗa musu gaskiyar abin da ya iya wakana. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya. Mu da muke kawo muku labari, Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu daga dukkan makircin da ake yi mana, kamar yadda Allah ya dafa Jamhuriyar Musulunci, ya ɓoye su, ya ɓoye tanadin su, mu ma Allah ya ɓoye mu, ya ɓoye tanadin mu akan makiya da suke mana mugun nufi da mugun sharri da mugun manufa a kanmu. Ubangiji Allah muka roƙa, kuma Allah shi ya halice mu, shi ya kare mu. In Allah da ba abin da ɗan adam ya isa yi mana face da sa hannun mai sama, kuma mai sama mun tabbatar da cewa ba zai mana abin da za a zalunce mu ba. Shi ya sa mu wannan aikin, kuma shi zai kare mu bi iznillah. Allah muka dogara. To jama'a, tun ɗazu, tun lokacin da na ga sanarwar Trump cewa zai kai wasu manya-manyan har-haren da bai taɓa kaiwa Jamhuriyar Musulunci ba, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce tana nan tana jira, ita ma tana da shirin da ta yi masa wanda bai taɓa tunani ba. Wallahi yawo nake a cikin duniya kawai in ga Ta ina Trump zai kai wannan harin? Wallahi shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Babu tashoshin da ba ma leƙawa domin mu ga cewa wai Amerika ɗin ta kai harin ko bata kai harin ba. Wallahi shiru. Shiru. Ɗazu kuma zuwa fitowa ya dinga cika baki yana cewa za su kai hare-hare da B2 bomba da waye da waye, za su daki waye, za su daki ko ina. Na rantse da Allah, Iran da ta ce musu muna nan muna jiran ku, duk yanda kuka mana mugun nufi, mu ma muna da tanadin da muka muku, sai dai mu ba irin naku ba ne. Ku faɗa kuke yi, mu kuma aikatawa muke yi a aikace. Muna jiran makaman ka, Trump. Wallahi shiru. Kuma kun san wani abu mamaki? Wallahi har yanzu Iran bata daina kai musu hare-hare ba. Har yanzu magana nake muku, a cikin daren ta kai hari Kuwait. Kuma uwa uba tana nan tana tara gargazar Kurdawa a yankin Kurdistan. Tana nan tana ta bin su ɗaya bayan ɗaya, tana sauke musu sai tana ruguza musu bazai. Duk wa'annan Kurdawan da aka je aka tanada, aka tanada, aka tila, aka kawo wasu daga Siriya ma aka tila wajen yadda za a yi a kutsa a shiga jamhuriyar musulunci ta ƙasa, duk ta baza su. Allah kaɗai ya san ɗaruruwan da ta kashe a Iraki. Tana nan yanzu miza jirage ne ta tura da kuma missile da jirage marasa matuƙa, sannan kuma ta tura sojoji ta ƙasa. Kuma wallahi bata bar Kuwait ba. Sun ja baki sun yi shiru. Na rantse da Allah, dukan da aka musu jiya, ragargazar da aka musu jiya, batattakar da aka musu jiya, kwarma kwarmar da banga bangan da aka musu jiya, wallahi ya hana kawai sun koma gefe sun yi shiru. Sun tabbatar da cewa fa wallahi Iran mahaukaciya ce, wallahi ba ta da hankali a dai tunaninsu, saboda su mutane ne wanda idan kun san da idan suka yi in ba a ci su sosai ba suna ƙara yi ne. A cikin 'yan satuttuka nan da suka wuce, kullun American sai ta kai hari, kullun sai ta kai hari. Idan ta kai gari ya waye ta dan tsaya, washe gari da dare ta kai ta tsaya, washe gari da dare ta kai ta tsaya. To da aka yi mai wuyar, Iran ɗin ta fito musu a mahaukaciyar, to yanzu suna nan sun shiga tunani. Ana nan kuma za a sake sabon zama, ta ina za a bullo, ta ina za a bullo wannan mahaukaciyar? Wala ba ta da hankali, abin da suke faɗa kenan. Mu miki wannan harin, ki je ki mana irin wannan mahaukatan harin inda bamu taɓa ma tunanin cewa kin gani ba, ashe kin gani. Inda muke tunanin cewa idan muka je nan muka yi, za mu dawo nan mu bada izini, mu koma nan mu bada izini, ke kuma ga baki ɗaya lokaci ɗaya ki biki kwarkwar ga baki ɗaya ki duka ɗaya. Wallahi sun tabbatar da bata da hankali. Kuma yanzu ina nan ina jira in ga wai ta ina, ina nan ina jira, na kasa kai na yi fakare, ina jira in ji kajam ku jin na zo na dasa ke mara in ce to jama'a an kai na, an kai na, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Sai hare-haren da jamhuriyar musulunci tana take kaiwa, su kan sun koma da su ɗin manya-manyan kafiran da kuma manya-manyan munafukan, an koma gefe an yi shiru, an zuba jamhuriyar musulunci ido, ita kuma tana abin da ta ga dama, kuma ba uban da ya isa ya ce mata ki dakata, babu shi. Ita aka taba kuma tana nan tana da gargazar. Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya karkastar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su, a gama da su, a mutsuke da su gaba ɗaya don ba su da amfani.